أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، يقول الله عز وجل: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. قال الواحدي في تفسير هذه الآية: لا تقتلوا أنفسكم، أي لا تقتلوا بعضكم بعضا، لأنكم أهل دين واحد، فأنتم أي أيها المسلمون كنفس واحدة، ولذلك نهاكم الله عن قتل أنفسكم. هذا هو قول ابن عباس وكثير من الناس، أي من العلماء. وذهب قوم إلى أن هذه الآية نهي عن قتل الإنسان نفسه، ويدل على صحة هذا القول ما أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن منصور بإسناده عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: احتلمت في ليلة باردة في غزوة ذات السلاسل، فأشفقت أن اغتسلت فأهلكت، فتيممت صعيدا طيبا، فلما رجعت أخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم بما صنعت، فقال: يا عمرو، أصليت بأصحابك وأنت جنب؟ فقال عمرو بن العاص: ذكرت قول الله تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يقل له شيء. وعن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان ممن كان قبلكم رجل به جرح فجزأ، رجل به جرح فجزأ فقتل فأخذ سكينا فحز بها يده فقتل نفسه، فقال الله سبحانه وتعالى: إني حرمت عليه الجنة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmuwarsa da agajinsa da taimakonsa. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi ya shirye shi shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku ƴan uwa masu daraja, Allah ya faɗa mana a cikin suratul Nisa, yace: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunanku, Allah yana tausayinku. Subhanahu wa ta'ala yace: wa man fa'ala dhalika ko man yaf'al dhalika udwanan wa zulman, wanda kwadi ya aikata haka yana mai ƙetare iyakar Allah, yana mai zaluntar kanshi, Allah ya ce fa sawfa nuslihi naran, wallahi wannan sai mun sadar da hi da wutar jahannama. Wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Wahidi ya faɗa dangane da tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu ko kuma wannan aya, yace bi ma'ana la taqtulu anfusakum, ay la taqtulu ko la yaqtulu ba'dukum ba'dha, kada wani ɓangaren ku ya kashe wani ɓangare, inji al-Imam al-Wahidi. Yace saboda Allah ya ce li'annakum ahlu dinin wahid, domin ku addinin ku guda ɗaya, bai dace a ce kuna kashe kawunan ku ba. Don haka a ƙarƙashin wannan, ku kamar rai ne ƙwaya ɗaya, in wani ya kashe wani to kamar ya kashe kanshi ne. Wannan ita ce magana Abdullahi ɗan Abbas kamar yadda al-Imamul Wahidi ya faɗa, haka kuma ita ce wato magana ta da yawa daga cikin malamai. Amma wa zahaba qaumun, wasu malamai sun tafi akan cewa anna hadha nahyun an qatlil insani nafsa, wannan hani ne ƙarara wanda yake hana ɗan adam ya kashe kanshi. Abin da ke ƙara tabbatar mana da ingancin wannan fassara ta biyu, cewa hani ne dangane da ɗan adam kar ya kashe kansa komai yadda ya faɗa cikin damuwa da matsala, shine abin da al'imamu Abu Mansur Muhammad ibn Mansur ya ainihin wato faɗa, ya kawo da isnadi wanda yake ingantacce daga sahabi Amru ɗan As, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna. Amru ɗan As yake cewa wata rana mun tafi yaƙi, sai na yi mafarki a cikin wani dare wanda yake mai sanyi, ma'ana ya yi mafarkin yana saduwa da wata mace har mani ya fita masa. Ya ce sai na ji tsoron idan na ce zan yi wankan janaba to gaskiya zan iya samun matsala, har ta kai ga matakin salwantar rayuwata. Yace dan haka fa tayammamtu, sai na nemi ainihin wato guri sai na yi taimama. Fa sallaitu bi ashabi as-subha, na sallaci sallar asuba tare da abokan tafiyata, ni ne shugaban tafiya, na jasu sallar asuba. Yace falan ma raja'ana, lokacin da muka dawo gida, zakartu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bima sana'atu, sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da na aikata. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya Amru, asallaita bi ashabika subha wa anta junubun? Manzon Allah ya ce ya kai Amru dan As, yanzu kenan kayi wa abokan tafiyar ka sallah alhalin kana da janaba a jikinka? Abdullahi dan abuna Amru dan As sai ya ce fa qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inni sami'tu Allah yaqulu, aini na ji Allah ne yana faɗa, wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima, kada ku kashe kawunanku da gangan da ganganci, Allah yana tausayinku. Kuma Allah ya ce wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulma fa sawfa nuslihi naran, wanda duk ya aikata haka da gangan da ganganci dan ta'addanci da zaluntar kai, to wannan sai mun sadar da hi da wutar jahannama, inji Allah. Yace wa kana dhalika ala Allah yasira, kuma wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah da ya ji wannan magana ta Amru dan As, fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa lam yaqul lahu shay'un. Sai manzon Allah ya kyalkyale da dariya, bai cewa ainihin wato Amru dan As wani abu ba. Wannan sai ya zama wato kamar tafsiri ne na wannan aya, cewa Allah yana mana hani dangane da kashe kawunanmu kowanne irin matsala muka shiga ta addini ko ta rayuwa, bai halatta ga mutum ya kashe kansa ba. Ya tabbata a cikin Suratul Baqara, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kar ku jefa kawunanku cikin hallaka. Tare da cewa dilalatul iqtirani ta wannan magana, Allah na magana ne akan wato illa da hatsarin da ke cikin riƙe dukiya baka taimakon kowa da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Amma idan ka ɗauki ma'anar alhalaku a larabci, to yana ɗaukar ma'anar wato mutuwa, kusan ma shine asalin ma'anarsa ta gaskiya. To amma ana danganta ma'anar alhalaku zuwa ga duk wata asara da duk wata masifa da ɗan adam ya faɗa. Yasa idan ɗan adam ya samu matsala sai dinga cewa ya hallaka, alhalin ba mutuwa yayi ba. Me dalili? Saboda ma'anar alhalaku bai taƙaitu a iya ma'anar mutuwa kawai ba. To shi yasa ma wasu malamai suke ganin wannan magana ta cewa wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, wato yana nufin kada ku jefa kanku cikin bata, wato ta hanyar kin ciyar da dukiya kana iya batar da kanka baka sani ba. Kuma wannan zai iya ɗaukar wannan ma'ana ta cewa ai alhalaku bi ma'ana ad-dalal, amma zai iya ɗaukar ma'ana ta ainihin wato mutuwa ɗin kamar yadda muka ainihin wato ambata. Ala ayi halin, wannan ayoyi dukansu suna haramta mana kashe kanmu. Ya tabbata daga Jundub ɗan Abdullahi al-Bajali, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace akwai wani mutum da aka yi kafin zuwanku, ya ji ciwo a gurin yaƙi ko wani a makamancin haka, fa jaza'a, sai yake ganin ya kamata a ce ya ma mutu kawai. Don haka fa akaza sikinan fa hazza biha yadahu, ko fa hazza yadahu fiha, sai riki wuka sai ya riƙe ta da hannunsa, sai dinga ainihin wato cakawa cikinsa, fama raqa addamu hatta mata, jini bai tsaya ba har san da ya mutu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce badarani abdi bi nafsihi, bawana ya gaggauto wa kansa mutuwa, tare da cewa Allah ne ya kashe shi da ya kashe kansa da ya yi, amma tun da ba mutuwar sai ta zo masa ba tare da ya sani ba, Shi ya kashe kansa da kansa, sai Allah ya ce bawana yayi gaggawa a kaina. Haramtu alaihi aljanna, na haramta masa aljannar firdausi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, hadisi ne ingantacce. Kafin da je zuwa ga sauran maganganun da nake so na yi, dalilin da ya sa muka yi wannan magana jama'a, kwana biyu da suka gabata, kwana biyu da suka gabata ko uku, ina tafiya a mota sai na kunna gidan rediyo domin na ji labarun mai duniya take ciki. Kawai sai na ji wani rahoto a wani shiri da ake yi, abun mamaki ne sunan shirin, ko duniyar mamaki ne ko menene, duniyar al'ajabi. Sai na ji wani rahoto na wani mutum da ake kira Abubakar Sadiq, musulmi, da wata yarinya da ake kiranta Sa'adatu. Ita tana yalan guruza, shi yana nan wajen Ceceniya ko wani a makamancin haka, wajen layin gidan ɗan Gusau. Wannan yaro suna soyayya da wannan yarinya. To sai kwana biyu sai ta yanke masa daga alaƙa, ma'ana ta ainihin wato daina kula shi. Idan ta kira shi, ya kira ta a waya ba ta ɗagawa, idan ya mata text message ba ta reply. Bisa ga wannan dalili ya nemi badan ɓera, ya samu kwalbar Coca-Cola, ya juya badan ɓeran a ciki, ya ɗaga ya shanye ya kwankwaɗe, da nufin cewa tunda ta daina kula shi to shi zai kashe kansa. Kafin ka ankara aka yi ranga-ranga da shi zuwa asibitin specialist. Da ƙyar dai likitoci cikin iyawar Allah suka ceto rayuwarsa. Ma'ana ya yi niyyar kashe kansa saboda wata banza a banza, wai nasara ya ga zagi. Kashe kai abun wasa ne jama'a? Wallahi ba abun dariya ba ne jama'a, abun bala'i ne, masifa ce. Kashe kai wasa ne? Rahoto ƙarara, akwai wani da na sani wanda wani babban ɗan kasuwa ne a garin nan, an yi hira da shi akan abin har na ji muryar shi. Ɗazun nan na kira shi a waya ya tabbatar min da cewa abin ya faru. Ya ce ya je har kan shi marar lafiyan a asibiti. ‘Yan uwa, wannan irin masifa ne muka kai, irin abubuwan da turawan yamma da waɗanda ba su da addini suke aiwatarwa, a ce wai yanzu ya kai matakin matasanmu suna aikata shi. Mutum ya sha guba ya ci badan ɓera don ya mutu akan wata banziya sha sha sha. Ka kashe kanka. Ga hadisin Annabi Muhammad kamar yadda muka ji. Jama'a, akwai wani mutum fa a filin yaƙi ne jama'a, a filin yaƙi. Sahabban manzan Allah suka ga irin ƙoƙarin da yake yi. Suka zo suka ce wa manzan Allah, kai, wane ba ƙaramin jarumi ba ne, wane ba ƙaramin mutumin kirki ba ne, wane ba ƙaramin yaƙi yake ba, in kaga arnan da ke zubarwa ya Rasulullahi abin sai ya baka mamaki. Manzan Allah ya ce huwa finnari, ɗan wutar jahannama ne shi. Abin ya ta ba su mamaki. Umar ɗan Khattab ya ce wallahi in ba dan manzan Allah ne ya faɗa ba, in wani ne ya faɗa wallahi zan iya ƙaryatawa. Ya ce amma da ke manzan Allah ne, ni na tabbatar la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ya ce don haka na dinga bin wannan mutum na ga me zai faru. Ya ce ƙarshe na samu ya yi gumurzu da kafirai ya kakkashe su, shi kuma an ji masa rauni bai mutu ba. Sai yana jin haushi da baƙin cikin me yasa ba a kashe shi ya shahada ba. Don haka sai ya nemi wani lungu sai je sai ya kwanta, sai ya ɗauki takwabi sai ya burma a cikinsa, ya gaggauto wa da kansa mutuwa. Na farko dai jama'a, ku kalli wannan maganar, a ina ya mutu? A filin yaƙi. Shaida ce daga sahabbai zuwa gare shi cewa jarumi ne a cikin jarumai. Amma manzan Allah ya ce yana wuta saboda Allah ya tsinka yadda manzan Allah cewa ƙarshen rayuwarsa kashe kansa zai yi. Duk abin da ya faru da shi na ƙoƙari da ya yi wajen ɗaukaka kalmar Allah bai zama uzurin a yafe masa ba saboda ya aikata abin da Allah ya haramta, shi ne kashe kayi. To don Allah, idan mutumin da ya kashe kansa a filin daga, Annabi Muhammadu ya ce yana cikin wutar jahannama, Me kake tsammani ga wanda ya yi yunkurin kashe kansa akan wata banziya? Wannan shine abin da ya kamata mai kwamfiyarin. Me kake tsammani dangane da wanda ya kashe kansa akan wata mata? Irin wannan abin da Turawa suke, in mutum damuwa ta yi masa yawa, dama su ba su da Ƙur'ani, ba su da hadisi, ba su da addu'a, ba su da kaza, ba duk wani abin da yake kwantar da hankali ba su da shi. Saboda haka last option nasu shine su kashe kansu. Abu na ƙarshe da za su aikata su samu kwanciyar hankalin da ba kwanciyar hankali ba shine su kashe kansu, domin idan sun kashe kansu ma wutar jahannama za su tafi. To yanzu irin wannan abun wasu daga cikin matasa suke nema su kwaikwayo, su zo suna aiwatarwa a cikin bayin Allah. Yanzu wannan maganar gashi dai an yaɗa ta a matsayin abin mamaki, abin al'ajabi ya faru, amma wallahi bari ku gani, idan ba Allah ne ya kiyaye aka yi faɗakarwa akan wannan ba, to waɗannan yaran da suke wannan soyayya ta ƙarya wallahi sun sunnantar da wannan shan gubar kenan, suna neman kashe kansu akan wasu. Gashi dai abu ne zaka gan shi kamar wasa, kamar labari, kamar abin dariya, amma abu ne wanda yake da matsala. Kuna gani yanzu wannan manzo Allah ya ba da labari a zamanin da ya kashe kansa, Allah ya ce bawana yayi gaggawa, badarani abdi faqatala nafsa haramtu alaihi aljanna. Bawana ya mun gaggawa ya kashe kansa, na haramta mishi shiga aljanna. Bawana ya mun gaggawa. Saboda haka wallahi kowa ya shiga taitayinsa, maganar ba karama bace. Waɗannan kafirai ka daina biye musu da duk abin da kaga sun aikata, kai ma kai yunkurin aikatawa, masifa ce a kanka. Dama su fata suke ku bi su, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun yi fatan ku kafirce kamar yadda suka kafirce, sai ku zama ɗaya a gurin Allah. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin kafirai sun yi fatan ina ma ku zama kamar su ku kafirce wa Allah. Saboda haka wannan masifa ce, ba abu ne abin dariya ko abin shega ba, wallahi abu ne abin takaici a ce an fara samun mutane musulmi, Abubakar Sadiq da wance kaza, a ce wai sun sha guba don su kashe kansu akan wani abu mai suna soyayya. Wannan wani irin masifa ce. Ga hadisin Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man qatala nafsahu bi hadidatin, duk mutumin da ya kashe kansa da wuka ko kuma da wata kibiya ko da wani ƙarfe, ja'a yawmal qiyamati bi hadidatihi, gobe kiyama zai zo da wannan ƙarfen, ya tawajja'u biha fi batnihi, yana caccakawa a cikin cikinsa, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. Ma'ana Allah zai bashi azaba ta wutar jahannama, sannan a danka mar wuka a hannunsa ya dinga burmawa kanshi a cikin wuta. Duk mutumin da ya ɗauki wani makami ya daɓa wa kansa ya kashe kansa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe kiyama a cikin wuta za a bashi makami ya dinga daɓa wa kanshi. Sannan manzon Allah yake cewa wa man qatala nafsahu bi summin, wanda kuma ya kashe kansa ta hanyar shan guba, za a bashi wannan gubar ya dinga kwankwadarta a cikin wutar jahannama. Gubar za a jika masa a kofi, azabarsa kenan, ga wuta ga kuma kwankwadar guba a cikin wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙara cewa wa man qatala wa man nazala jabalan, wanda ya hau kan wani dutse, fan hadara min aljabal fa qatala nafsa, he gangaro daga kan wannan dutse ya fado. Ba ga mutum a Turai ko a guraren da ba addini, kaga mutum ya hau bene sama saboda wata damuwa da matsala ta rayuwa, kawai ya sako kansa ya fado ya tarwatse ya fashe ya mutu. To manzo Allah ya ce duk mutumin da yawa kansa haka, to gobe kiyama Allah zai dinga dora shi a kan wani tudu a cikin wutar jahannama, yana fadowa yana mutuwa a cikin wutar jahannama. Ga azabar wuta, ga azabar hawa sama ana fadowa. Ya ku ƴan uwana masu albarka, shin damuwa kan da take samun ɗan adam har yake yunkurin hallaka kansa ba ta da mafita ne? Wallahi mu ko muke da mafita a rayuwa. Duk abin da ka sa a gaba ya gagara samuwa, Ko ya nemi ya jefa ka cikin damuwa, to wallahi akwai mafita daga Allah, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma ga kaɗan daga cikin mafitar, ba duka ba saboda lokaci. Abu na farko shine karatun Alƙur'ani. Wallahi duk mutumin da ya lizinci karatun Alƙur'ani, babu damuwar da za ta zama masa alaƙaƙai har ta dinga yunƙurar da shi zuwa ga aikata abin da bai dace ba. Duk mutumin da yake karatun Alƙur'ani, domin Allah ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wannan Qur'anin yana shiryarwa zuwa ga wacce take madaidaiciya. Don haka in dai kana karatun Qur'ani, shiryar da zaka samu wallahi kafi ƙarfin kai yunkurin kashe kanka. Damuwar kanta ba za ta zo ta ma katutu har ta dinga ziga ka kana jin cewa ya kamata ka hallaka kanka ba. Amma mun kaurace wa Qur'ani, ba ma karanta shi. Yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasan ko ajran kabira. Abu na biyu, zikirullah, kasratu zikirullah, yawan ambaton Allah. Allah madaukakin sarki ce innal ladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lalle waɗanda suka yi imani zukatansu suna nutsuwa ne da ambaton Allah. Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke nutsuwa. Ka nemi wani zikiri da ka iya na safiya ko na maraice ka dinga yawan yi, yana lausasa zuciya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ambaton Allah yana lausasa zuciya kamar yadda wuta take lausasa ƙarfe, take narkar da shi, to haka ambaton Allah ke lausasa zuciya. In kana ambaton Allah ba za ka yi yunkurin kashe kanka ba, ko ka yi yunkurin damuwar kanta ba za ta zuwa, ba za ta samu gurbi a zuciyarka da har za ta dinga saka maka wannan tunanin ba. Abu na uku, al-istiqama, tsayuwa akan addinin Allah. Abinda Allah ya ce kai ƙoƙarin yi, abinda Allah ya hana kai ƙoƙarin wato ainihin wato bari. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Sai ya ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Zai zama mala'iku su ne majibinta lamarinka a rayuwarka ta duniya, baka da matsala kwa in har mala'ika ya zama shine mai taimakonka, yana tallafa maka wajen gudanar da rayuwa, yana kawo maka ɗauki daga gurin Allah wajen mu'amalarka da komai. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Abu na huɗu, yawan salloli jama'a, sallolin nafilfili, ka dinga yawan sallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya shiga damuwa yakan ce wa Bilal, arihina bis salati ya Bilal. Bilal, hutar da mu ta yin hanyar yin sallah, saka zuciyar mu cikin nutsuwa, kira mana sallah, tayar mana da iqama. Kana shiga sallah sai ka ji wallahi duk wata damuwa ta duniya ta tafi. Yawan sallah yana kawo wa mutum sauƙi a cikin al'amuransa, yana taimakawa mutum. Yasa ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa ju'ilat qurrata aini fi salah, nutsuwata da kwanciyar hankalina an saka min shine a cikin sallah. Allah madaukakin sarki ya nuna mana haka a cikin Alqur'ani. Abu na biyar na ƙarshe shine as-sakha'u war-raha. Ka dinga yawan kyauta da sadaka, tana lausasa zuciya, tana rage damuwa. Dukiya ka tara ma waƙa bawa kowa, iyayenka da ƴan uwanka ma sai an yi da gaske kafin ka ɗauka ka basu. Kuma dukiyar nan ta fi shekara da shekaru suna kwance a cikin akawun ɗinka, gidajen kan nan suna nan, filayen kan nan suna nan, duk abin da ka tare da yana nan, kai baka taɓa ba, kai kuma baka taimaki wani da shi ba. Wani abun ma baka da amfani, baka da buƙatar sa wallahi har ka koma ga Allah ka wuce wannan. Ga wani wanda yake mabukaci ne cikin ƴan uwa da dangi, amma ka gagara ka taimake shi da shi. Allah ya ce fa amma man a'ata wa taqa wa saddaqa bil husna, sai ya ce fa sanuyassiruhu lil yusra. Wallahi duk wani abu na rayuwa da ya zamanto maka mai kunci, Allah ya ce za mu sauƙaƙa maka idan kana kyauta kana sadaka. Fa sanuyassiruhu lil yusra. Saboda haka ƴan uwa, damuwa da matsala mu muna da mafitarta. Wannan kaɗan ne, guda biyar ne daga cikin ƙwaya 25 da na rairayo waɗanda suke taimakawa wajen samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka akwai sauran guda 20, Ku biyo mu bashin su insha Allahu ta'ala, watakila a juma'a mai zuwa. Ta iya yiwuwa idan mun zo gaba irin wannan mu ambata sauran. Amma dai riƙe waɗannan ɗin ka je ka aiki da su, bawan Allah. Wallahi za ka fita daga dukkanin wata damuwa. Amma akwai abin takaici a ce yanzu a cikin musulmai za a samu mutumin da zai tunanin kashe kansa saboda wata matsala wanda bata taka kara ba balle ta karya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da matasanmu, ya shirye mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya sa su daina irin wannan taɓargaza da irin wannan mummunan aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mana da su kan hanya. Allah ka shirya mana wannan ƙasa tamu, ka zaunar da mu lafiya a cikinta, ka yaye mana matsaloli da damuwoyin da suke damun mu. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zai zamanto mana hallakar duniya da lahira, Allah kar ka haɗa mu da shi. Abin da zai zamanto mana mafita duniya da lahira, Allah ka gama mu da shi. Ya Allah, duk wanda yake da damuwa da matsala yake so Allah ka yaye masa, Allah ka agaje shi ka yaye masa wannan matsala, ka taimake shi ka fitar da shi daga cikin wannan damuwar. Duk wanda yake son wani alkhairi da yake nema a gurinka, ya Allah, Allah ka bashi wannan alkhairi. Ya Allah, ka agaji ƙasar mu, ka taimaki jihar mu, ka taimaki ma'aikatan mu, ka taimaki 'yan kasuwar mu, ka tsare mu daga bala'i da masifa da tashin hankali, ka yaye mana dukkanin matsalolin da za su iya zamanto mana masifa duniyar mu da lahirar mu. Allah ka shiryi zukatan mu, Allah ka shirye da 'ya'yan mu da matasan mu, Allah ka haɗa mu da iyayenmu a jannatul firdausi. Wanda suka rasu daga cikin su Allah ka gafarta musu, wanda kuma suke da rai muna addu'a Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.